Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri namu mai albarka, kamar yadda na rubuta a title ɗin wannan bidiyo ɗin, na ce duk wani mai amfani da Gmail ya kamata ya san wannan abin, saboda wannan abin zai kare ka da shiga matsala ta masu kutse ko kuma masu satar bayanai waɗanda ka yadda da su. Saboda da dama kana amfani da Gmail amma baka san shin suwaye da suwaye suke amfani da Gmail ɗinka ba. Za ka kana amfani da Gmail amma kai baka san kan cewa yana kan wayar wani ba. To darasin nan zai nuna maka wace wayoyi ne ko kuma wace kwamfuta ce Gmail ɗinka yake kai. Duk kwamfuta ko wayar da baka yadda da ita ba ka gani Gmail ɗinka yana kai, sai ka je sai ka cire shi. To darasin nan duka zaka ga gansu wane da waye yake amfani da Gmail ɗinka, saboda kana iya sawa akan wayar wani sai ka manta baka fita ba, ko kuma kana shi zuwa cafe ka saka a kwamfutar cafe ka manta baka fita ba, ko kuma dai wani ya ɗauka ya saka a wayarsa da niyyar ya dinka satar maka bayanai. To duk zaka ga irin wayannan wayoyi da suke amfani da Gmail ɗinka, saboda zaka ga wayar hannunka amma sai ka tarar da wasu wayoyi sama da guda biyar suna amfani da Gmail ɗinka, kai kuma baka san su ba. To ya kamata a ce ka sanya ake cire su. To abu na farko da zaka fara yi, ka ga wane wayoyi ne ko kuma wace kwamfuta ce take amfani da Gmail ɗinka don kare kanka, sai ka danna akan wannan application ɗin na Gmail. Kowace wayar Android akwai shi, sai ka danna akai. Kana danna akai zai nuna maka haka kamar yadda kuke gani. In ka saka Gmail ɗinka, kamar Gmail ɗinka kun ga a nan gurin, yanzu ni bari in danna, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, ganin kun gani Mahadi Tech 2030, wannan shine Gmail ɗin nawa. To amma ya za a yi na san suwaye da suwaye suke amfani da Gmail ina? Gmail ina yana kan wayoyin suwa? Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta "Manage your Google account", sai ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka yiwo gefe nan gurin, sai ka yiwo gefe. Kana yiwa gefe, ga wani guri nan da aka rubuta "Security" nan gurin, sai ka danna akai. Kana dannawa sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, kun gani gashi nan, ga guri nan da aka ce "You currently sign into your Google account on this device", ma'ana wayata tana amfani da wa Gmail ɗina duka yana kan wayannan wayoyin. Kun gani Tecno Pavo 3, Gionee N5 waye ɗin nan plus 6 mo, har ma wayoyi guda shida suna amfani da ita. Amma wannan Huawei Y9 Prime ɗin nan, wannan ita ce wayata, wannan ita ce this device. To sai kuma daga wasu suna amfani da shi, sai ka danna akan nan gurin 6 ɗin, ko kuma duk wani lambar da ka gani sai ka danna a nan gurin. Kana dannawa zaka ga zai buɗe maka. To kana dannawa zai buɗo maka haka. Yana buɗo maka haka, yanzu kun gani wannan ita ce this device, wannan ita ce wayata wadda nake amfani da ita. Na sani, na shaida kan cewa Gmail ɗina yana kan wannan waya. To amma sai nake duba, sai ya kasance wasu wayoyin daga nan gurin baka yadda da su ba, ba wayoyinka ba ne. Me yasa suka shiga? Wani zaka ga ma wani haka ne ko kuma mai kutse zan ce da Hausa, ya ɗauki wayar, ya ɗauki Gmail ɗinka ya saka akan wayarsa. To duk zaka ga gani mutane ga su nan wayanda suke amfani da Gmail ɗinka ko da izininka ko ba izininka. Sai ka zo kowanne sai ka cire ta. Duk wayar da baka yadda da ita ba sai ka cire ta. Ya za mu cire ta? Duk wanda muka cire a nan ba za ta ƙara samun damar amfani da Gmail ɗinmu ba wanda na nuna ɗin. Sai ka zo misali nan, sai ka danna akan nan gurin, ga gurin haka, sai ka danna. Kana danna zai nuna maka haka, kun ga "Sign out". Kana danna sign out, kun gani me aka ce? "Sign out Gionee". Aka ce "This will remove access to your Google account from this device, from the device." Zai hana, zai wannan idan kai sign out zai hana wannan wayar da ta saka Gmail ɗinka, ko kuma ka saka baka sani ba, ko kuma ɗan kutse yake amfani da wayar ka, idan ka danna sign out zai fita daga wayarsa, sai an tambaye shi saka password. To duk lokacin da ka fita ka ciccire duka wayoyin, sai ka canja password ɗinka. Kaga ba wanda ya san password ɗin da ka canja, to duka wayoyin za su sauka. Yanzu bari in danna log out. Kun ga na danna log out, kun gani finish, okay. Yanzu kun gani wayoyin suna raguwa, sai ka dinka dannawa. Duk wayar da baka gane ta ba kawai sai ka zo sai ka danna mata sign out. Kana danna mata sign out za ta sauka daga kan a can wayar wanda ya saka a wayar tasa, duk zai fita. Kun gani sign out. Duk wayar da baka yadda da ita baka cire ta. Wannan shi ne zai ƙara maka tsaro, saboda mutane da dama suna sa Gmail ɗinsu akan wayoyin mutane, kuma su wancan mutanen suna amfani da su, ko kuma mutum yana kutse za a iya ɗauke maka su Facebook ɗinka da sauran dai abubuwa masu muhimmai, ko kuma ana ganin sirrikanka na email. Kun gani kowanne sai ka yi masa log out wanda baka yadda da shi ba. To wannan hanya ce ta ƙara tsaro, babu wanda zai iya yi maka kutse ko kuma wani yana amfani da Gmail ɗinka ba tare da saninka ba. Kun gani, bari in yi login out dukansu. Wannan shine dai, kun gani dai duka abin yana da matuƙar amfani. Ka duba ka gani Wasu wayoyin da yawa baka san su ba. To in baka san su ba, kaga za a iya ganin maka sirrika ko za a iya sace maka irin su Facebook da sauran bayananka na sirri. Yanzu kun ga din na fita, wannan guda biyun din na san su. To wannan ita ce hanyar da zaka ƙara kanka tsaro, sannan ka gano waye yake amfani da Gmail ɗinka. Shin Gmail ɗinka yana kan wayoyin mutane? To wannan ita ce hanyar. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode, ina muku fatan alheri.